Yakan shiga gurare da'awa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irin su, kuma ya ba su kariya a duk inda suke. Allah muke roƙo ya kare su, ya yi ma rayuwa albarka. Iyaye waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, waɗanda suke da rayuwa, Allah ya sa mu mutu da imani ga baki ɗaya. Don haka zan miƙa abun magana kafin, wato kafin malam, zan ba Alaramma, Malam Abubakar Ibrahim zai gabatar da ƙira'a tukuna insha Allahu kafin malam ya ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci da ke haɗe da wannan makaranta mai tarin albarka, Abu Ayyub al-Ansari Khalid ibn Zaid an-Najjari radiyallahu an, da ke wannan katafaren gari na Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi cikin jihar Kaduna, a wannan dare mai albarka na Asabar yinin Juma'a, 22 ga watan Jimadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2022. Munasabar ƙaruwar aure da Allah ya azurta ‘yar uwa, ɗaya daga cikin ƙannan manya-manyan malamanmu kuma mujahidai, ‘ya'ya ce, ‘ya ce ko? Ɗaya daga cikin ‘ya'yan ma'ana babban malaminmu kuma mujtahidi, Malam Nuruddin, ya sanya aka shirya wannan jalsa mai albarka a wannan lokaci mai albarka a kuma wannan masallaci mai albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya sanya albarkarsa a wannan aure, ya ba su zurriyatan tayyiba. Waɗanda suke neman haka ba su samu ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. To, ƴan uwa musulmi, babu al'ummar da za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki ta kuma samu tsira daga dukkan fitintunu sai ta yi koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wanda Allah ya bashi tsawon rai to zai ga saɓani mai yawa. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa'azi na bankwana ga sahabbansa, hadisin Abu Najih Al-Irbadi ibn Sariya radiyallahu an, wanda hadisin al-Imamu Abu Dawud da al-Imamu Tirmidhi suka ruwaito shi. Wannan sahabi Al-Irbad ibn Sariya ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga wajalat minha al-qulub, wajalat minha al-qulub wa dharafat minha al-uyun. فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. A wata ruwaya, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla bid'atin dalala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inji al-Irbad ibn Sariya, yayi mana wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa. Zukata sun girgiza daga wannan wa'azi, idanuwa sun zubar da hawaye. Muka ce, ya ma'aikin Allah, kamar wa'azin mai bankwana, to kai mana wasiya. Sai ma'aiki ya ce, in ne muku wasiya da jin tsoron Allah da kuma sauraron maganar shugabanninku da biyayya, ko da bawa ne ya samu shugabanci a kanku.
Kuma lallai wanda duk Allah ya bashi tsawon rai ya rayu daga cikinku, to zai ga saɓani mai yawa. Annabi ya ce, ina horonku da sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Ku datse ta da turaman haƙoranku, ka shedinku da fararrun al'amura, domin dukkanin wani ƙirƙirarren abu ɓata ne. Allah ka tsare mana imanin. To idan ka kalli wannan, ya ku ƴan uwa, ashe duk wani abu da za a ƙirƙiro ɓata ne. Kuma halin da muke ciki a yau, ba abin da ya kai mu sai saɓan Allah da watsi da sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisi wanda Ibn Majah ya ruwaito, sannan Abu Na'im ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Hilya, sannan al-Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, da al-Imam Az-Zahabi sun ce hadisi ne sahihul isnad. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin al-Albani ya kawo hadisin da daraja ta al-Hasan a cikin littafinsa As-Sahiha, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Yace aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya ma'sharal muhajirin, khamsun idza butulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wa lam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-mu'na wa jawr as-sultani alayhim, wa lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatara min as-sama' walaula al-baha'im lam yumtaru, wa lam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwwan min ghayrihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim, wama lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto mu. Ba wanda ya kai annabin rahama iya karantarwa. Duk wani mutum da kake gani a ce wannan professions ɗinsa shine karantarwa, ƙwararre ne akan harkar karantawa, ya san methodology na karantarwa, to bayan Annabi Muhammad yake. Duk duniya ba a samu malami lecturer, malami mai karantarwa ba kamar Annabi Muhammadu. Abdullahi dan Umar ya ce sai da ma'aikin Allah ya fuskanto su, sai ya ce ya ku jama'ar muhajirai, abubuwa biyar idan aka jarrabe ku da su, ina neman tsarin Allah ku riske su. Alfasha bata watsu a cikin wasu mutane ba da ɗai har suka bayyana ta, face annoba ta watsa cikin su da curuta, rashin lafiyar da iyayensu da kakanninsu ba su sani ba da suka shuɗe. Halin da muke ciki a yau kenan. Alfasha ta watsu, alfasha ta watsu a ƙauyuka, alfasha ta watsu a birane, ba maza ba, ba mata ba, ba zaurawa ba, ba 'yan mata ba, ba samari ba, zina ta watsu. Nan kalmar alfasha tana nufin zina. Zina bata watsu ba a cikin wasu mutane da ɗai suka bayyana ta ba kunya, wallahi sai annoba ta watsu cikin su, inji Annabi Muhammadu, da curuta, rashin lafiya. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Iyayensu da kakanninsu da suka shuɗe, wallahi ba san da irin wayannan curutar ba saboda yaduwar zina. Domin ita kalmar alfasha takan ɗauki ma'anar zina. Idan muka kalli littafin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Isra'i, Allah ya kawo waɗansu abubuwa guda 25, kamar yadda babban malaminmu marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a ya kawo cikin littafin Saraddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, Yace waɗannan khasla, wannan sifa da Allah ya kawo har guda 25, akwai almanhiyat, akwai alma'murat. Ayoyi ne wanda Allah ta'ala yayi hani game da waɗansu wasu abubuwa, ya kuma umarni game da wasu abubuwa. Alaramma, Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana cikin suratul Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. La taj'al ma'allah.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Allah ba da lada Allah ramma. Sifofi ne guda 25. Waɗansu umarni ne, waɗansu kuma hani ne. Abinda muke nema a ciki, faɗin Allah ta'ala: wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai ita zina ta kasance alfasha ce, inji Allah, kuma ta yi muni ga zama hanya. Allah ka tsare mu. Zinan nan ta watsu. Hadisi ya inganta daga al-Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la taqumu as-sa'a hatta yujadu al-mar'a tunkahu wasda at-tariq, la yunkiru dhalika ahad. Fakana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalilin, fadhalika fihim mithla Abi Bakr wa Umar fikum. Wa fi riwayatin: yabqa shirarul khalqi yataharajuna taharujal hamir, ay yujami'u ar-rijalu an-nisaa bihadratin nas. Annabi rahama yake cewa alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an ga ƴa mace, har sai an sami ƴa mace ana zina da ita a titi, akan hanya, a tsakiyar titi, a idan mutane. Kuma ma'aiki ya ce la yunkiru zalika ahad, babu wani mutum da ke nuna damuwarsa, ba mai musun irin wannan mugun aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da yawa za ka ga mutum ya zo ya kira 'yar mutane, ya saka ta a mota da baƙin gilas, daga shi sai ita, amsa tinted a motar, ya ɗage gilashi, ba ka ganin me suke yi, daga shi sai ita a motar. Na rantse muku da Allah, a yau da za a sanya raga, a nemi 'yan hizba ko jami'an tsaro da 'yan agaji su bi kwararo-kwararo, lungu-lungu, domin su riƙa kama samari da 'yan mata, irin taɗi da zance da ake na rashin kunya da fitsara, da ka sha mamaki, da ka sha mamaki. Wannan abubuwan suke yaɗa zina, suke kawo zina tsakanin al'umma. Annabi ya ce ana zina da ƴa mace, sai an sami ƴa mace ana zina da ita a tsakiyar titi, kuma ba mai kyama, ba mai musun wannan mugun aiki. Sai annabi ya ce fakana amsaluhum yawma idhin, sai ya kasance zababban su a wannan lokaci fa, allazi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalilin, shine wanda zai ce: ah, bawan Allah, ai da ka dan gusa da ita daga hanya kaɗan. Yana jin abin bai yi ba, ku dan shiga lungu, ku dan gusa daga hanya kaɗan. Sai ma'aikin Allah ya ce fa zalika fihim mithla Abi Bakar wa Umar fiku. Me irin wannan imanin a cikin su a wancan lokaci shine mai imani kwatankwacin imanin Sayyidi Abubakar da Umar a cikin ku. Annabin rahama ya ce mafi sharrin halittu, sharrin halittu za su rage a kansu za a tashi alkiyama. Za ka ga maza da mata suna mu'amala tamkar dabbobi. Maza na zina da mata a kan idan mutane, ba sa jin kunyar kowa. Wannan abin da annabi ya faɗa ya zo. Yanzu kwanan nan aka samu wani mara kunya da wata mara kunya a cikin ɗaya daga cikin jihohinmu na arewacin Najeriya, kuma a tashar mota, a gaban idan mutane, ta ƙalubalance shi, ya ƙalubalance ta. In kin isa, in ta isa, ya gaya mata, Ta kwance kayanta a tasha, ya kwance kayan shi, suka yi tsirara. Ta kwanta akan idan mutane, ya hauta ya zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaban idan mutane suna cikin wannan iskanci, aka sanar da 'yan Hizba, suka sheko a guje, suka shigo tashar. Ko da suka zo, gashi yana zina da ita. Suka kama su, aka sa su a mota. Da aka kai su kotu wajen alkali, sai ya ce ai ya ɗan sha wani abu ne. Kaga kenan wai yayi ne ba cikin hankalinsa ba. Kefa me ya kai ki? Wai tana sai da kokara irin lagel ɗin nan, sandar Fulani. To duk sanda ta rasa kasuwa a ran Allah kiyaye, ga tana yaggwai ne, sai ta ɗan ratse ta shiga mugun aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barna ta kai barna, masifa ta kai masifa, babu kunya ba tsoron Allah. To wallahi na rantse muku da Allah, akwai wanda aka samu karuwa ce, aka jera ƙur'anai, ta kwanta akan alƙur'anan, wani ya hauta yana zina da ita, shi kuma wani ya hau bayan shi yana luwaɗi da shi. In ban da rahamar Ubangiji da kariyar Allah, wa zai zauna lafiya? Ka gaya mu da Allah, akwai mai zaman lafiya? Billahi allazi babu. Barna ta yi yawa, fasadi ya yi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa duk al'ummar da ta rungumi zina, to halakar ta tazo. Annabi yayi hani game da zina, yayi tsawa game da zina. Amma yau yaya? Wani dan matashi a garin Madina, irin marasa kunyan nan, dan ce dan ba Yahudi ne, sai ya sheko. Annabi yana cikin sahabban, sai ya shigo masallaci, yace ya Rasulullah. Annabi ya dago kai, yace allimni kaifa azni, ina so ka karantar da ni yadda zan yi zina. Sahabbai suka yi mai tsawa. Annabi ya ce ma ya hana su. Annabi ya ce matso. Dan matashin ba Yahudan nan mara kunya ya tashi ya matso. Annabi ya ce ka san me zina? Ya ce na sani, amma in koya maka yadda za ka yi zina? Ya ce i. Sai annabi ya ce atuhibbuhu li ummik, uwar da ta haife ka kana so ka ga ana zina da ita? Qala la wallahi. Yace bana so, na rantse da Allah bana so. Ja'alani Allahu fidak, Allah ya sanya ka fansata, Allah ya sanya ni fansa gare ka. Sai manzon Allah ya ce walan nasu yuhibbunahu li ummahatihim. Haka ma babu wani mutum da yake so ya ga ana zina da uwar da ta haife shi, ko akwai? Atuhibbuhu li bintik, kana so a yi zina da yarka da ka haifa? Yace na rantse da Allah bana so, Allah ya sanya ni fansarka. Annabi ya ce haka ma mutane ba sa so a yi zina da 'ya'yansu. Annabi ya ce afatuhibbuhu li ukhtik, kana so kaga ana zina da 'yar uwarka, yarka ko kanwarka? Yace la wallahi ya rasulullahi ja'alani Allahu fidak, na rantsi da Allah bana so, Allah ya sanya ni fansarka. Annabi ya ce walan nasu yuhibbunahu li banatihim li aqawatihim. Haka nan ma mutane ba sa so su ga ana zina da ƴan uwansu. Annabi ya ce afatuhibbuhu li zawjatik, kana so kaga ana zina da matarka? Yace na rantse da Allah bana so, Allah ya sanya ni fansarka. Manzon Allah ya ce walan nasu yuhibbunahu li zawjatihim. Haka nan ma mutane ba sa so su ga ana zina da matansu. Afatuhibbuhu li ammatik, kana so kaga ana zina da gwaggwanka, yar uwar babanka yashi ko kanwashi? Yace na rantse da Allah bana so, Allah ya sanya ni fansarka. Ma'aikin Allah ya ce walan nasu yuhibbunahu li ammatihim. Haka nan ma mutane ba sa so su ga ana zina da gwaggwanninsu. Afatuhibbuhu li ammatik, kana so kaga ana zina da innarka, yar uwar mahaifiyarka, yatta ko kanwata? Qala la wallahi ya rasulullahi ja'alani Allahu fidak. Yace na rantse da Allah bana so, Allah ya sanya ni fansarka. Ma'aikin Allah ya ce walan nasu yuhibbunahu li khalatihim. Haka nan ma mutane ba sa so su ga ana zina da innoninsu. Yace ya ma'aikin Allah kai mun addu'a.
Annabin rahama ya ɗau hannunsa mai albarka ya ɗora a ƙirjin wannan matashi mai Yahudi, ya ce Allahumma hassin, Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farja. Ya Allah, wannan yaro ka tsarkake zuciyarsa kuma ka kare al'aurarsa. Tun daga ranar wannan yaro matashi ya shiryu, bai sake sha'awar ya je yayi zina ko ya saba wa Allah ba. Ya ku ƴan uwa, Allah ya sa mu cika da imani. Zina ta watsu, mu yi ƙoƙari mu tsare kawo kanmu, mu tarbiyantar da iyalanmu akan hanya don mu gama lafiya. Abinda annabi ya hana shi ake yi. Abu na biyu, ma'aikin Allah ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, kuma ba su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an danke su da yunwa, fari na rashin ruwa, sinin rashin ruwa, da tsadar awo. Kowa yana ji a jikinsa ai. Ka je ka ga abinci yanzu, shiddatu wajawrus sultani alaihim, da zalincin shugaba a kansu. Matukar suna tauye mudu da skeli, sai an jarrabe su da fari. In ma ga abincin, sai sun game da tsadar awo, tsadar hatsi, ga zaluncin shugaba, babu tausayi. To in ka diba a yau, ka diba dan acaba ko mai tuka keke napep, sai ya gara ya dan samu ya je gidan mai, amma pump attendant wanda yake murda ya ba da mai a gidan mai, sai ya cuci mai tuka keke napep, sai ya murɗe litar. In ya je sai ya cuce shi ya murɗe litar. Wace irin rayuwa ce muke ciki? Shi ma wanda zai kawo direban tankan, in Allah bai ma mai tsoron Allah ba ne, in ya je ya ɗauko man akan hanya, in ya zo sai ya tsaya ya sauke durom 5, durom 4, durom 3, ya sai da shi. Tunda sun gane yanzu ta duk inda ake tanki yanzu ta ƙasa suke buɗe shi su saci man, si ha'inci, su tauye wannan man su kai shi bai cika ba. To sai ake mai ta ƙasa ba zai buɗe ba, sai ai wani murfi, wallahi baka isa ka buɗe ba. To yanzu sai suka koma ta sama suke satan man, kuma idan suka gama satan man sai su zuba mai chemical. Idan suka ja mota suka yi birki ya kada man ya haɗe, idan suka kai shi inda za a sauke, manajan ya zo ya zura wannan sandar don kada a ga ya kai geji. Wallahi in zai yi awa 8 motan nan tana tsaye, ko ba aka zira sandar za ga ta ba da geji haka yake. Kana za ba yadda za a gane, sai dai in an zuba shi a ramuka an je siyarwa a samu short, a gaman yayi short. Ka gaya min ta yadda Allah zai taimake mu. Zalunci da ha'inci da tauye mudu da skeli, wannan shine abin da al'umma ta sa gaba, illa wanda Allah ya kare. Ƴan uwa, babu wata al'umma da za ta yi watsi da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahi ta gama lafiya, babu ita. Kaga wannan fitinar da muke ciki yana da alaka da rashin bin sunnar Annabi Muhammad, da fatali da umarnin Annabi rahama da abin da ya mana umarni. Allah ramma, Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma can ƙarshen suratul Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran manzo a tsakaninku kamar kiran sashen ku ga sashi.
Yadda muke kiran junanmu, mutum ya ɗaga murya yana kiran abokinsa ko yana kiran ɗan uwansa, ya wane, ya baban wane, kar ku kira annabin rahama haka. In zaka kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kira shi da girmamawa, irin yadda muke kiran sashen mu, sashen ku ke kiran sashe. Kar ku sanya kiran manzon Allah kamar haka. In za ku kira shi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya nabiyallah, ya Rasulallah. Kada ku ce me ya Muhammad, ya Abul Qasim. Allah ya hana wannan. Su'ul adab ne ga Annabi Muhammadu. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Haƙiƙa Allah ya san waɗanda suke sancewa daga cikinku a saɗaɗe ba tare sun nemi izinin Annabi Muhammadu ba. Idan ana zaune akwai shugaba, sai wata dalili ya kama ka zaka fita ko zaka je wani guri, to kar ka sake ka tafi sai ka nemi izini, sai ka nemi izinin shugaba. Allah ya san waɗanda ba sa neman izinin Annabi Muhammadu suke fita. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke saba wa sunnar Annabi Muhammadu da umarninsa, su ji tsoron kada wata fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi. Allah ya ji kan marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk sanda zai yi Hasken Musulunci, sai da ya sauke Sahahu Sit. Kaga ilimi ko? Malam sai da ya sauke Ahalari, ya sauke Ishmawi, ya sauke Izziya, ya sauke Risala, ya sauke Askari a makarantarsa ta Sultan Bello. Duk littattafan nan sai da ya sauke su, kuma kasunan suna nan. Sannan ya zo ya karanta Bukhari, Sahahu Sit, sai da malam ya sauke su. Ana bi ana karantar da mutane, ana musu bayani. Ilimi kenan. Kullum malam zai yi karatun Hasken Musulunci, zai yi karatun littafin hadisin ma'aiki. Takensa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai ya ja wannan ayar: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai ya ja wannan ayar: falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Fatali da sunnar Annabi, ga halin da ya jawo mana. Hadisi ya inganta a Sahihi Muslim daga Salmata ibn Amr ibn al-Akwa radiyallahu an, ya ce anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi, faqala: kul bi yaminik. Qala: la astati'u. Qala: lastada'ata, ma mana'ahu illa al-kibr. Fama rafa'aha ila, qala: lastada'ata, ma mana'ahu illa al-kibr, fama rafa'aha ila fihi. Salmata ibn Amr ibn al-Akwa ya ce wani mutum yana cin abinci da hannun hagu a gaban Annabi Muhammadu. Ka san duk abin da kai a gaban Annabi bai yi magana ba, ya zama sunna ta qariri, ta tabbata addini. Bai yiwa ka zo a gaban Annabi kai barna, kai wani abu da ya saba, Annabi ya shiru, wallahi sai yayi magana. Dan in ya shiru ka gama abin nan, to ya zama addini. Bai yiwa gaban Annabi ana wahayi, ana tace addini, ya zira maka ido ka gama abin da kake, da zarar ya shiru, to abin nan ya halatta a musulunci, ta zama sunna ta qaririya. Yana ci da hannun hagu, sai Annabi ya ce: kul bi yaminik, ci da damanka. Sai ya ce: la astati, ba zan iya ba. Annabi ya ce: lastada tamama ahu illa al-kibr. Annabi ya ce wannan hannun ko baka sake iya amfani da shi, dan ba abin da ya hana shi sai girman kai. Daga nan fa ma rafa'aha ila fihi, bai sake daga hannun zuwa bakinsa ba, an ce hannun ya bushe. Duk mutumin da zai yi fatali da umarnin Annabi Muhammadu ya saba, wallahi sai fitina ta same shi tun a duniya kafin lahira. Yanzu wannan gashi hannun shi ya kwande saboda me? Kin bin sunnar Annabi Muhammadu. Ya san gaskiya fa, amma girman kai ya hana shi bin wannan gaskiyar ya aiki da ita. Me ake nufi da girman kai? Ka san gaskiya ka ki aiki da ita. Ai akwai hadisi da na Abdullahi dan Mas'ud wanda Annabi ya bayyana mana menene ma'anar haƙiƙanin girman kai. Hadisi mai matuƙar ban tsoro. Annabin rahama yake cewa: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr.
Faqala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Qala inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Al-kibru batarul haqq wa gamtun nas. Annabin rahama ya ce wanda duk ya kasance a zuciyarsa akwai girman kai daidai ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu binciki zukatanmu. Duk wanda ya zama yana da girman kai daidai ƙwayar zarra, duk sallarsa, duk azumin shi, duk ibadar shi bai shiga aljanna, inji Annabi Muhammadu. Hankalin sahabbai ya tashi, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah. Wani mutum ya ce innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ai mutum yana so rigar shi ta zama mai kyau, takalmin shi ma mai kyau. Sai Annabi ya ga wannan bai gane girman kai ba, sahabi ne ba. Amma ma'anar girman kai shi abin da yake ganin girman kai, sa riga mai tsada, sa riga mai kyau, sa takalmi mai kyau, hawa mota mai kyau, shiga gida mai kyau, shi yana ga wannan shine girman kai. A bai gane girman kai ba. Sai Annabi ya ga bai san meye girman kai ba. Sai Annabi ya ce mai a'a, wannan abin da ka fahimta ma'anar girman kai ba haka ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ai wannan abin da ka faɗa Allah na so, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Sai Annabi ta'arifin girman kai ya ce al-kibru batarul haqq wa gamtun nas. Girman kai kin gaskiya da gangan saboda kai wani ne ka isa. Girman kai a faɗi gaskiya ka ƙi yadda da ita da raina mutane. Kana ganin kowa bai isa ba, kai saboda addininka ko malantarka ko kuɗinka ko matsayinka kana ga kowa ɗan wuta ne. In ka taho gani kake kai wane ne, ko ba ka ba ne? Kana ga ka isa. Ko mutum saboda matsayin da Allah ya mai yana raina mutane. Wannan shine girman kai. Kaga a wannan hadisi bayyana sallallahu alaihi wasallama anna tajammul fi hay'atil libas amrun mahbubun inda Allah. Ayyun kwalliya a riga mai kyau, ka fito cikin kyakkyawar kama da fita, ai wannan al'amari ne wanda Allah yake so, ko abun so ne a wajen Allah. Ba shine girman kai ba. Walaysa huwa al-kibr, innamal kibru sifatun batinatun fil qalb. Kaga girman kai wata sifa ce wadda take boyuwa a cikin me? A cikin zuciya. Amma alamominta na bayyana a kai komo, kai komo na mutum da yake yi, ya kai ya komo, ya kai ya komo, to nan ne alamominta yake bayyana. Allah ka samu cika da imani. Allah ka raba mu da girman kai. Don haka girman kai, ka san gaskiya ka ki aiki da ita. Wannan zai sa mutum ya ga gaskiya sai ya ture ta, ya tunkuɗe, ya ki amfani da ita, ya ki ɗaukar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan girman kan shi ke sa shi ya raina mutane. Ya ga ga abu gaskiya ne amma ba zai bi ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala, alaramma, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wastaiqanata
واستيقنتها وظلموا أنفسهم.
Wajahadu biha, alaramma.
نعم. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Jamil.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wajahadu biha, Allah ya ce suna jayayya da gaskiya. Wastaiqanata anfusuhum, kuma rayukansu sun yarda da gaskiya, sun san gaskiya ce, amma dan girman kai sun ƙi bin wannan gaskiyar. Zulman wa uluwa, saboda zalunci da girman kai. Allah ce da ka Qur'ani ka gani, fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Duba Qur'ani, in baka yi tafiya a bayan ƙasa ba, baka da kuɗin jirgi da visa, to bi Alqur'ani ka ga yaya ƙarshen mabarnata ya kasance a doron ƙasa. Ai kana nazarin Alqur'ani. Allah ma a cikin Suratul A'rafi Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Jamil.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Saboda me?
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce zan juyar da ayoyina game da waɗannan da suke girman kai a bayan ƙasa ba da gaskiya ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Koda sun ga kowace aya da Allah zai saukar, ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila. In sun ga tafarkin shari'a, ba za su riƙe ta ba, ba za su riƙe ta hanya ba. Wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila. Idan kuma sun ga hanyar bata, to sai su kama ta kankan su riƙe wannan hanyar ta bata. Allah ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina. Dalili saboda sun ƙaryata game da ayoyinmu ko wa kanu anha gafilin, kuma sun kasance rafkanuna ne game da waɗannan ayoyi. Ba wani mutum wallahi da zai yi watsi da sunnar Annabi su ya gamu da bala'i tun daga duniya Allah ya. In mutum ya bi sunna ya gama. Shi yasa wanda ya sahabbai suna taka tsantsan daga saba umarnin Annabi Muhammadu. An tafi wani yaki, bayan an kare yaki sai Annabi ya zo yana tambayar sahabbansa, hal tufiqiduna min ahad, shin akwai wanda kuka rasa? Sahabbai suna ta dubawa wayanda aka zo da su, suna yi wa Annabi lissafi, faqadna fulan wa fulan, mun rasa wani, mun rasa wani. Annabi ya sake dubawa, ya sake tambayar su, hal tufqiduna min ahad, shin kun rasa wani? Suka duba suka gama lissafi. Na uku Annabi ya ce hal tufqiduna min ahad, shin akwai wanda kuka rasa? Suka ce faqadna fulan wa fulan. Sai Annabi ya ce walakin ni afqadu Julabiban, ni fa ban ga Julaibibu ba, na rasa Julai, ban gan shi ba, kuma da shi aka zo, wada ne, dan wada ne. Annabi ya ce ku je ku nemo shi filin yaki. Sahabbai na kewayawa bayan dutsen Uhudu, sai ga Julaibibu ya shahada. Waɗansu mugayen arna mayaka su bakwai sun tasa shi gaba, duk sai da ya kashe su sannan suka kashe shi ya shahada. Annabi ya zo ya ga gawar Julaibibu, ga waɗannan kurdawan kafirai su bakwai, saboda wada ne. Dantsan Annabi Muhammad ya zama makarashi, dantsan ma'aiki. Annabi ya ce ku ɗago min shi, domin gawa yadda take ta saki, in mutum ba ɗan wada ba ya za ka sashi ana kaga sai ɗan wada shine in kai haka zaka riƙe shi. Haka Annabi ya aka ɗora mai shi, hannun Annabi ya riƙe shi, bi nauyin gawa, kuma ba yaro ba, babban mutum, wada ba yaro ba. Annabi ya riƙe shi. Kai Annabi ya neme taki, hadha minni wa ana minhu, qatala sab'atin thumma qatalu. Annabi ce wannan da kuka ga na riƙe na wane kuma ni ma nashi ne, sai da ya kashe mutum bakwai sannan suka kashe shi. Aka tona kabari, Annabi ya riƙe shi a hannunsa aka yana rungume da shi har sai da aka gama tona kabarin, ma'aikin Allah ya saka shi a cikin kabarinsa. Kafin a taho yaki yayi sabon aure. Annabi ya kira shi ya ce Julaibibu baka yi aure ba. Ya ce duk yarinyar da na kira gudu take, da ta gan shi ta dingil dingil sai ta gudu. To Annabi ya ce yawwa kake so a Madina? Ya ce yar gidan wani. Annabi ya ce kira babanta. Annabi ya ce ina neman auren yarka. Ya ce na madalla da sanyin idanuna. Annabi ya ce ba ni zan aure ta ba, zan bai ma sahabi na ne. Ya ce waye? Ya ce Julaibibu. Ya shiru. Ya ce ya Rasulullahi hatta asta amira ummaha, ina so dai a bani dama har in yi shawara da uwarta. Annabi ya ce har yarinyan ma ka je ka gaya musu ni manzon Allah na yi mata miji Julaibi, ita yake so. Sai da aka tambaye shi wa yake so ya faɗa, dan gata ne wajen Annabi Muhammadu. Mahaifin ya dawo gida ya kira matar shi, ya fara da ita, ya ce to Annabin rahama ne ya kira ni yana son auren ƴanmu. Ta ce madalla. Ya ce a'a ba fa shi ba ne, zai aura ma wani sahabi ne. Ta ce waye sahabin? Ce Julaibibu. Ta ce Julaibibu? Ka san mace fa, Julaibibu tana sa alamar mamaki. Julaibibu? Sai ƴar ta ci fa za a aikato ba. Ƴar tana ji kan a zo kan da iyayenta za su kira ruwa a cikin gida. Sai ta maza ta fito ta ce kai, ta ce wallahi ni ban yadda a je a cewa Annabi wata magana ba. In dai da imani Allah da manzo suka yanke hukunci sai dai a sallama. Tunda Annabi ya yi umarni ni na yarda, ni ne za a yi min aure da Julaibibu. Annabi ya ce a zo a faɗa, ya kar ku gaya wa Annabi wata magana, a je a ce mun aminci.
Aka dawo aka gaya wa ma'aiki, Annabi ya ce, kai Julabibi, ina sadaki? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni da kuɗi. Annabi ya ce, Usman ibn Affan, je ka kawo kuɗi a biya mu Julabibi sadaki. Ya fa yi sabuwar amarya, aka kira jihadi ya fita bagen daga saboda ƙarfin imani. Wani daga lokacin da ya amarya ko azibi ya ƙara zuwa, da kun kira shi sai ya zami. Allah kiyaye. Ko ya yi sabuwar amarya, to in ta haihu ba shi kenan ba, a dawo wa'azin ayi. Ko ba haka ba ne? To Allah samu gane. Dan uwa, ƙarfin imani, makami fa aka ɗauka, wannan aya zaka ja ka ki zuwa. To wannan fa ku duba, Allahu akbar, kuma ya shahada. Mai ruwayar hadisin ya ce bai taɓa ganin wata mata da ta rasa miji da Allah ya yi rayuwarta albarka ba irin wannan yarinyar. Bayan Julabibi ya shahada, annabin rahama ya dawo, ya ce a kira mai wannan yarinyar. An riga an ɗaura aure, za ta yi takaba, za ta yi gado. Annabi ya ɗaga hannu ya mata addu'a. Ya ce, Allahumma sabba alaiha alkhaira sabba, wala taj'al aishuha kaddan kadda. Wallahi an ce ba a taɓa ganin yarinyar da albarka ya bi rayuwarta da gidansu da iyayenta ba da wannan, kuma sakamakon wannan ta samu rabota da gidan aljanna. Ta yi wa Allah da'a. Allah ramma. Shi sa Allah ya gaya mana, inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم، إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
جميل.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
جميل.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وإن تطيعوه تهتدوا، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
‘Yan uwa, mu kalli ayoyin nan. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi. Allah ya ce maganar mu'minai tana kasancewa ne kawai a yayin da aka kira su zuwa ga Allah da manzansa, an ya qulu sami'na wa ata'ana, su ce mun ji mun yi da'a, ba maganar tawili, ba maganar kaza an ji, a'a, mun ji mun yi da'a kawai. An ya qulu sami'na wa ata'ana wa ulaika humul muflihun. Allah ce kuma wa'annan su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Wa man yuti illaha wa rasulahu, ko kuma wanda duk yayi wa Allah da'a da manzansa, wa yakhsha Allah wa yattaqi, ya ji tsoron Allah, ya kiyayi dokokinsa, fa ulaika humul faizun. Allah ce to wa'annan su ne masu babban rabo, su ne rabautattu inji Ubangiji subhanahu wataala, su ne masu babban rabo. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujun. Allah ya ce sun rantse da Allah matuƙar rantsuwarsu, matuƙar rantsuwa, in kai musu umarni za su fita, ai za su yi maka da'a. Qul la tuqsimu, Allah ce kace kada ku rantse fa, kada ku rantse, da'atun ma'rufa, da'a sananniya ce. Me yawa Allah da'a ba sai ya rantse ba. Yawan rantsa rantsa wanda kaje yana yawan rantsuwa ba mai biyayya ba ne. Da'a sananniya ce a musulunci.
Masu bin Annabi Muhammad ba sai kun rantse ba, la tuqsimu, da'atul ma'rufa. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai bin diddigi ne game da abin da kuke aikatawa. Qul ati'u Allaha wa ati'ur rasul. Kace da su ku bi Allah kawai da manzo. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. In kun ba da baya kuka juya wa sunnar Annabi Muhammadu, kuka ƙi bin Annabi Muhammadu a bukukuwanku, a masifar da ta same ku, a komi kuka fatali da umarnin manzo, kuka juya wa manzo baya, fa inna ma alaihi ma hummila. An gani? Allah ce to kawai fa abin da ke kan shi ne wanda aka dora masa. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da aka dora muku yana kanku. Wa in tudi'uhu tahtadu. Wallahi duk duniya ba wanda zaka bi a baka garanti ka shirye sai Annabi Muhammadu. In kun bi manzon Allah, wa in tudi'uhu, har in kun yi masa da'a, tahtadu, kun shirye, inji Allah. Wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. Babu wani abu da ke kan manzo face isar da saƙon da Allah ya aiko shi bayyananne. Allah ka shiryar da mu. To kaga rashin bin sunna shi ke haifar mana da bala'i, shi yasa muke cikin masifa, ko ba gaskiya ba? Kuma wallahi duk wanda ya saba wa sunnar Manzon Allah, kadiba Ibnu Kathir, Tafsirul Qur'anil Azim kenan, cikin Suratul Nisa'i, wa man yushaqiqir rasula, wallahi wanda duk ya saba wa sunnar manzo yana sane, ya sa kafa ya shure, wallahi sai Allah ya jibinta mai da abin da ya jibinta tun daga duniya. Yanzu ba mun taru muna karatun aure za a yi ba saboda nema wa auren albarka. To ka je ka gani, mafi yawan auratayya yau, ka shiga gidajen aure, azaba ake wa juna, da matar da mijin ba daɗi, ba a magana, zai fita cikin damuwa, ya batta cikin damuwa, ya dawo cikin damuwa. Mu leƙa gidajenmu mu gani, mu ga wani irin zama muke da iyalinmu. Ba daɗi, ba daɗi. Me ya kawo wannan? Ƙarancin albarka, ƙarancin albarka. Iyayenmu da iyayenmu ga sunan zaune masu yawan shekaru, wallahi tallahi iyaye ke fitowa da mutum mata, su ce mun maka mata, kuma an gama. Shi kuma ita kuma su ce mun miki miji, kuma a ɗaura auren, kuma su tare cikin amincin Allah da kwanciyar hankali. Duk wani wanda ya taso a cikin mu nan, mafi yawa in ba mutuwa ba, in ba kaɗan ba da aka samu jarabawa, mafi yawa mun sami iyayenmu tare da a cikin inuwar alemar iyayenmu muka taso, ga uwa ga uba, mun samu tausayinsu, a ƙarƙashinsu muka taso, sai dai mutuwa ta raba. Ku lura da kyau, duk ka shiga gidajenmu ka gani, yawanci iyayenmu mun taso uwa da uba mun rayu ƙarƙashinsu. Kadi ba auren da aka yi mai albarka, an kai yanzu karatu ne, amma yanzu auren yana so tana so, ko ana auren dole, sun dinga yi ma juna wasiƙa kenan. Fuskar wayar shi ma an ka duba diya jera hotunan ta, bai iya bacci sai ya gani. Haka ne ko ba ka ba? Billahi, soyayyar da ake bugawa kafin a aure zaka sha mamaki. Da shi take kwana, da shi take tashi. Yar wayan nan kullun ana nan ana yi, in an hada a kalla a waya, ai chatting, ai WhatsApp, ai me duka duk ku gama WhatsApp ɗinku. Ko ba ka ba ne arama? Sai an gama an zo an yi auren masu wata 6 ko shekara 1, ba albarka, ana ta fitina. Me ya kawo? Dan Allah mu sa alamar tambaya, me ya kawo wannan? Saba wa sunnar Annabi Muhammad. Ba wanda zai saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya abin da ya ga dama, wallahi sai Allah ya jibinta mai da abin da ya jibinta makansa. In ka diba Tafsirul Qur'anul Azim, Ibn Kasir kenan, in ka diba ƙarƙashin waɗannan ayoyin, dalilin saukar da jerin gwanin ayoyin nan, wani munafikin musulmi ne ana kiran shi Tu'matu ibn Ubayrak. Yadda ya shiga gidan makwabcin shi Qatadata ibn Nu'man, ya sace masa sulken yaƙin shi. Munafikin musulmi ne, ba musulmin ƙwarai ba ne. Da ya ɗauke sulken yaƙin, sulken an sa shi a buhun gari, garin ya ƙare, amma akwai ɗan ragowa yana barbasa, ashe buhun ya bule. Kaga idan ana tafiya zai riƙa barbasa, tunda da daddare ne bai san yana barbasa ba. Da ya ɗauko wannan buhu ya bule, silken yaƙin na ciki, sai yana ta barbasa, yana ta barbasa, sai ya ga gari zai waye za a kama shi. Can bayan garin Madina akwai gidan wani Bayahudi, gidan shi na bayan garin Madina.
Sai ya bashi ajiya, ya bai ma wannan ba Yahudi ajiya, Zaid ibn Samin al-Yahudi, yace ajiye mun wannan. Da gari ya waye, Qatadata ibn Nu'man ya duba silken shi bai kani ba, an ɗauke silken. Sai ya garzayo ya tambayi Qatada, ya tambayi Umatu ibn Ubayra, ya rantse da Allah bai ɗauka ba. Sai suka rubin wannan barbashin gari, ana bin wannan gari sai gidan ba Yahudi. Zaid ibn Samin al-Yahudi, ina silken yaƙin mu? Yace eh, jiya Du'uma ya kawo min ajiya da daddare, amma ga yanan bazan ba ku ba sai ya zo. Aka kira Du'uma, da ya ga ta tashi an kama silken, ga mai silke ya biyo, sai ya ce ai ba shi ya ɗau silke ba, ba Yahudi ne kuma shi ya ɗauko silken. Ya ce ai ba Yahudi ne. Madina ta yi zafi mana, ƴan uwan shi kwana mitin suka yi a ranar, ba su bacci wa suna mitin. A je duk yadda za a gaya wa Annabi ya juyar da wannan laifin ya ɗora wa Bayahudi, dan a hannun Bayahudi aka ga silki. In aka ce musulmi ya ɗau wannan silke, an yi abun kunya, za a taya musulmi shamata, shamata ta abokin gaba. Annabi ya ce ka nemi tsarin Allah. Shikenan aka zo suka kwana, aka zo aka kame mai Annabi, ana ta har Annabi ya yanke hukunci zai yarbawa ba Yahudi, a hannun shi aka kama silke, shi ya ɗauki silke, shi ya ɗauko. Kudi ba adalcin musulunci ayoyi.
ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ƙi yarda a yarba wa Bayahudi laifi. Ba Bayahudi ya ɗau sulki ba. Allah ya gaya wa ma'aiki, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Lallai mu ne muka saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Dan kai alƙalanci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai. Wala takun lil kha'inina khasima. Karka yadda ka zamme husuma ga maha'inta. Kana husuma akan su. Karka yadda ka zamme. Kaga annabi bai yi ba, amma Allah ya ce wastaghfirillah. Niyya yayi fa zai kare shi. Ka nemi gafarar Allah. Inna Allaha kana gafurar rahima. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum. Karka yadda ka zama lauya kana jayayya ga waɗanda ke ha'intar kawunansu, maha'inta masu ha'intar kawunansu, ko suna kallon gabas ko Ka'aba suka goya a bayansu, karka yadda ka zama lauyansu, inji Allah. In dai maha'inci ne. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan afima. Lalle Allah baya son maha'inci, mai yawan aikin ha'inci, mai aikin lifi. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah. Suna jin kunyar mutane, ba sa jin kunyar Allah. Wai suna boyewa kada mutane su gane, a kama a ji kunya, amma ba su iya boyewa Allah, ai ba su boyewa Allah, ba sa jin kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah na tare da su da ilimin shi. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawl, asan da suka kwana mitin da daddare, suka kwana suna mitin, suna kulla abin da Allah ba zai taba yarda da shi ba na daga magana, aje a jefawa ba Yahudi, Allah ba zai yarda ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma Allah ya kasance mai kewayewa ne game da abin da suke aikatawa. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Sai da Allah ya nuna ce ga kunan, yana nuna ya ce ga kunan ku wayannan musulmin, kun ba su kariya a rayuwar duniya, ko kun kare su, kun zama lauyoyinsu. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, ko waye isa ya ba su kariya a ranar alkiyama? Amman yakuna alaihim wakila, ko waye isa ya zama wakilin su, ya tsaya ya wakilce su? Akwai shi? Babu. Shi yasa alhamdulillah, yanzu kotun shari'ar musulunci a jihar Kano a yau jiya Alhamis ta zartar da hukuncin kisa ga Audu Jamburi. Alƙalin ya zartar, an kama shi da laifi huɗu, ya ce za a rataye shi. Sun ba shi kwana nawa ne da ake ba da dama in zai yi appeal yayi. Lauyan shi ya miƙe ya yi roƙo, wai shi ya ce ba wani roƙo, a bari a rataye shi kawai tafi ga Allah. Ka je ga Allah. Na rantse da Allah, ko mutum mai mutunci, maganganun da Abdul Jabbaru Abdu Jamburi yayi akan Annabi Muhammad, billahi allazi, ko mutum mai mutunci ba a gaya mai wannan magana. Allah ka tsare mu. To kaga illar kenan, ai bala'in kenan. Su ya lauyoyin da suka tsaya, Allah ya musu albarka. In kaga san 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 tawaga guda suna kare martabar Annabi Muhammadu, Allah ya muku albarka. Ka daga karar, da izinin Allah sai an rataye shi, da izinin Allah sai an yi hangin dinsa. Taba taba Annabi Muhammadu, da izinin Allah sai ya tafi lahira. Wannan masifa ce. Kana kare maha'inci, in ka kare shi a duniya, Allah ya ce waye sai kare shi a lahira? Waye sai ya zama wakilinsa a gaban Allah? Amman yakunu alaihim wakila. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, ko wanda ya aikata mugun aiki ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi gafarar Allah, yajidillaha gafurar rahima. Kaji adalcin Ubangiji fa. Duk da wannan abin da du'uma yayi, in ya gyara ya tuba, to zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa man yaksib ithman, Fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, ko wanda ya kamfatar wa kansa laifi, to ya kamfatar wa kansa ne kawai. Yanda ya aikata laifi, ya aikata ne dan kansa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani ne mai hikima. Wa man yaksib khati'atan, wanda ya aikata aikin ganganci, aw isman, ko wani laifi, sun mayar mi bari'an, sannan ya jefi wanda bai ji ba bai gani ba, barrantaccen mutum, wai dan ba Yahudi ne, ya je ya jefa mai, faqad ihtamala buhtanan, Allah ya ce yayi dakon kiran ƙarya, wa isman mubina, da zunubi bayyananni. Kaji abin da Allah yake faɗa fa. Shi kanshi ma'aiki Allah ya juyo ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah ba akan ka da rahamarsa, lahammat da'ifatu minhum an yudilluka, haƙiƙa wani ɓangare ƴan uwan du'uma sun yi himma su batar da kai, amma wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda za su batar saiwa sai kawunan su, wa ma yudurunaka min shay, kuma ba za su iya cutar da kai da komi ba. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, kuma Allah ya saukar maka da littafi da hikima, wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, ko kuma falalar Allah ta kasance mai girma ce akan ka. Ku ji abin da Allah ya ce. Sai Allah ya ce wani mitin da suka kwana suna yi, wallahi duk mitin din da za ku yi in ba mitin akan abubuwan nan na alheri ba, Allah ce ba su da amfani. Ko ba ka ba ne? La khaira fi kathirin min najwahum, ba sun kwana mitin a kare shi ba. Babu alheri a mafi yawa daga mitin da suke yi, illa man amara bi sadaqatin, sai mitin da aka yi dan ai umarni da sadaka, aw ma'rufin, kaga duk alheri ya shiga, komai ya shiga ma'ruf inda yake alheri ne, aw islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane don a gyara tsakanin al'umma. Wa man yaf'al zalika bitiga'a mardatillah, wanda ya aikata haka dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ce da sannan za mu bashi lada wanda yake mai girma. Ba haka Allah ya ce ba? To sai aka gangaro man yushaqiqir rasula, wanda duk ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan an karanta mai sunnonin ma'aiki ya gani shari'a ta bayyana gare shi, ya saba musu, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi hanyar da ba mu'mina da Allah. Su waye mu'mine? Sahabban Annabi Muhammadu. Muna da ayoyi shuri a cikin Qur'ani da Allah ya bayyana sahabban nan mu'minai ne. Su ne mu'minan farko. Duk wata ya ayyuhal ladzina amanu a lokacin su ta sauka. Su ne mu'minan farko suka bi bayan Annabi aka tabbatar da addini. Kware kuwa, Allah kashe shi. An gani? To ya bi hanyar da ba mu'minan farko ba, su ne sahabbai, ya saba musu, nuwallihi ma tawalla. Allah ce za mu jibinta mai abin da ya jibinta, inna wallahi bai gamawa lafiya da duniyan nan. Wa nuslihi jahannam, kuma mu kona shi da wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ya ce kuma makoma ta yi muni. Kaga saba wa sunnar Annabi masifa ce. An ce shi wannan Du'umatu bin Ubayrak din ya je sai ya rida gudu Maka dan ka yanke mai hannu a mai hukunci, ya gudu ya je ya ridda. Dama riddaje ne ai, munafiki ba riga musulunci ya saba kawai. Ya je ma ya bar addinin gaba ɗaya, ya shiga adawa da ma'aiki. Sai gashi ya je wani gida ya musu sata, bango ya rubto mai, ya mutu, ya mutu kafiri. Ba ƙarshen ta ba kenan. Allah sai ya jibinta mai da abin da ya jibinta. Duk mutumin da yake fito na fito da sunnar Manzon Allah, yake fatali da sunnar Annabi, Allah ce sai mun jibinta mai da wannan abin da ya jibinta ma kansa a duniya kafin ya je lahira. A lahira kuma mu kona shi. Makoma ta yi muni. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa, muna fata wannan aure da za a ɗaura ko Allah ya musu albarka, Allah ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya ba su zuri'a ta ƙwarai. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare dukkanin wani sharri, ya tabbatar da dukkan alkhairi. Waɗanda suke neman haka ba su samu ba, Allah ka ba su. Waɗanda Allah ya ba su kuma muna roƙonka ya Allah, da mu duka, Allah ka ba mu ikon riƙawa, ka hore mana hanyoyin da za mu ci mu sha mu yi sutura ta hanyar halas. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu, ka biya mana buƙatu.
Kalmomi da tunatarwar da ya mana, Allah ta'ala ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. To ‘yan uwa, lokaci ya riga ya ja, don haka sai dai ban sani ba, Malam Nura, ko akwai ɗan jawabin da zai akwai jawabi na kora na godiya da za ka yi, tun da kila ango baya nan. Da ango na nan da shi ya kamata yi. To ai ta'aliki ina ga kamar malam lokaci ya riga ya abu nan aka ce sai. To alhamdulillah, dan uwa Malam Aminu ya yi bayanai ƙwarai da gaske, musamman in ba ku manta ba ya fara magana akan abin da ya shafi mene zina. Na san mun riƙe wannan, wanda abu ne wanda ya shahara a yanzu, Mutane sai dai a hankali. Wallahi abin musamman in ka kalli wayoyi, akasarin yara ko in ce matasa da ma kai ba yara kaɗai ba, wallahi in ka kalli wayoyinsu abubuwan da ke ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ƙarshen ta ma ta nan yake iya biya wa kansa sha'awa, ma'ana ka yakan biya ma kansa buƙatarsa a haka. Saboda abubuwa ne ga sunan an buɗe na fitsara, ka ji irin yadda mata suke wasu kalmomi musamman a cikin social media. Za ka ga irin kalmomi da suke faɗa marasa kyau na rashin kunya. Wallahi akwai buƙatar mutane su dawo hayyacinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Gaskiyar magana, gaskiyar magana, idan mun kalli ayoyin da malam ya sa aka karanto, ya bi su, ya fassara su, za mu ga kawai dai abin da ya rage ga kiyama to kila kaɗan ne kawai. Domin akasarin abubuwa za ka ga kawai abin da ya rage dai manya-manyan alamomi. Amma wallahi in ka kalli abin za ka ɗauka kawai ma kamar gobe-gobe. Dama dai yaushe ne juma'a, yau ne ko? Kila dai mun sha. To, insha Allah in jaro. To Allah ya sa mu dace. Gaskiyar magana ya kamata dai mu shiga taitayin mu. Sannan malam ya zo ya magana akan abin da ya shafi amana. Wallahi amana muhimmiyar abu ce ƙwarai da gaske. Wajibinmu ne duk mutumin da aka bashi amana ya riƙe ta yadda ya kamata. Daga ciki akwai wannan auren da za a yi, wanda zai yi wannan auren musamman Malam Imrana Khadir ko Khidir, Allah ya bashi ikon riƙe wannan amana. Mu ma Allah ya ba mu ikon riƙe amanonin da ke wuyanmu. Wannan amana ce ƙwarai da gaske za a damƙa masa, da dukkanin wanda ya aure amana ce, kuma Allah ta'ala zai tambaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkaninku masu kiyo ne, kuma kowa sai an tambaye shi mai kiwon da aka bashi. Har ita ma amarya sai an tambaye ta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin yake cewa wal mar'atu fi baiti zawjiha ko mai ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ita ma mace a ɗakin mijinta, wallahi ita ma mai kiyo ce, kuma sai an tambaye ta. To kaga wajibi ne mu kiyaye, mu kula da dukkanin abubuwan da dai aka tunatar da mu, saboda lokaci ya riga yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi tare da alaramma. Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙwarin hadda, Allah ya ƙara nasarori, Allah ta'ala ya samu dace. Don haka Malam Nura, sai ka zo ka gabatar da abin da za ka gabatar. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Game da wannan karatu da ya gudana yanzu, ga masu waya irin wannan, idan suka hau kan Facebook suka bi tafarkin magabata, za su ga wannan karatun da malam ya gabatar yanzu haka akan Facebook. Sannan bayan an tashi kuma, ga wasu suke so su downloading, to za mu ɗora shi akan YouTube ɗin inda za a iya yin downloading a sauwaƙe, wato Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV, a nan mutum zai yi downloading a sauwaƙe idan yana so ya yi. Sai kuma ta ɓangaren audio, akwai lamba da muke badawa, in mutum yana son audio to zai magana sai ya ce masallacin makarantar Abu Ayyub Al-Ansari, insha Allah za a tura masa. Idan ya sallama kai ya faɗa haka, to za a tura masa. Lamban ita ce kamar haka: 080 ga masu waya, 080 67 44 39 73, 67 and 080 67 44 39 73. Ga masu bibiyan majalisin malamai na DITV, odiyon irin wannan lambar ne ake badawa. To na jiya da aka yi tsakanin Malam Muhammad Ibrahim Baba Kara Sufi da kuma Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani, mai taken 'yan duba, bokaye, masu sihiri, ɓarayin imani, maudu'in kenan. In mutum yana so shi ma sai ce majalisin malamai, shi ma za a tura mai insha Allah. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah muna ma Allah madaukakin sarki godiya a bisa wannan ni'ima da ya mana na azurta mu da wannan manya-manyan malamai namu a wannan anguwa tamu ta Rigasa, kuma a wannan layi na Daura Road. Malam a ƙure muka gaya mai wannan muhadara, amma yanda Allah ya sanya ma malam san al'umma wannan anguwa da irin haƙuri da juriya da haƙuri da yake da mu, Malam ya ba da wannan lokaci, ga tafiya a gabansa, amma ya jajirce ya ba mu wannan lokutan, kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma malam Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa a gama da iyaye lafiya, in suna raye Allah ya sa a gama da su lafiya, wayanda kuma suka rasu Allah ya musu rahama. Kafin mu ƙarishe mu ci gaba da wannan bayanai, akwai karatun da malam yayi, wani yake cewa assalamu alaikum warahmatullah, malam don Allah a yi mana ƙarin bayani akan shimatatul a'da. Na ji ka ce muna neman tsari da ita, to wai yana neman ƙarin bayani.
To ita ce dariyar maƙiyi, abokin gabanka ya ga wallanka. Ai akwai lokacin da zaka ga baka son abokin gabanka ya samu dama a kanka, domin in ya gane to ka shiga wulakanci. To ita ce shamatatul a'da. Annabi ya ce ku nemi tsarin Allah da ita. Duk inda wani abu wanda zaka buɗa wa makiyinka ƙofa ya dinka yi ma dariya har ka wulaƙanta ka kaskanta, to wannan abin masifa ce, ka nemi tsarin Allah akai. Muna fata Allah ka tsare mu. Wannan shine shamatatul a'da'i.
To alhamdulillah, ina fata wannan tambayan ta kai mai tambayan ya gamsu, da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin mu addu'a, insha Allah zan mika ma Malam Umar Ra'is domin ya ƙarishe bayani, sannan kuma ya bai wanda zai addu'a. Muna fata yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Kuma yadda aka yi kiran nan aka zo aka saurara wannan abin, dan duk wanda bai zo ba, duk da ya ce gashi nan abin live, duniya ma tana nan tana amfanuwa da wannan. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam ya karantar da mu. Matanmu kuma da muka turo ɗazun su Malam Tahir suka ba su tsaraba da su Malam Yahaya Alkwanto Gorawi, to muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka ba mu ikon aiki. Shi ma Malam Muktar inda ya ba da gudunmawa tun la'asar yana ne yana ta miƙa saƙon, da fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da sauran yan uwa. Sannan kuma zan ba babban malamin mu ya maraba da shi dagaci namu a bisa abin da
To alhamdulillah, muna maraba da dagaci na wannan anguwa tamu, Waziri ko? Don haka Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, kuma ƙoƙarin da yake da al'ummarsa Allah ta'ala ya sanya masa, wato ya ƙara masa ƙwazo kuma ya sanya cikin kyawawan ayyukansa. Duk lokacin da aka gabatar da irin wannan, in dai an gayyace shi, in Allah ya da zaka ga ya zo. To kaga wannan ma'aratun yar manuniya ce take nuna yadda ya damu da al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yawaita mana irin su. Don haka kamar yadda Malam Nura ya faɗa, dukkan wanda ya zo nan lafiya Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Su Malam Allah ya mai da su gidansu a gidajensu lafiya. Sannan kuma tafiya da za su yi gobe, muna roƙon Allah ta'ala ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Abubuwan da za su je yi, Allah ta'ala ya sa su yi lafiya, su gama lafiya, su dawo lafiya. Don haka subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum. Na'am.